Ya kamata a ce Alhaji Atiku Abubakar yana cikin wannan layin da za su haƙura. To ni ina gaya maka, ba wai mu matasa da muke ganin mu 'yan 30 muke cewa sa'annin mu su fito su yi takara ba. Hatta irin su Kwankwaso, su Amaechi, su Peter Obi, su Bukola Saraki da sauransu, har yanzu irin su Alhaji Atiku Abubakar ganin su suke yara, ba su kai su shugabanci da su ba. Kaji me ya faɗa jiya, yana cewa
Matashi Sharfaddin Bature kenan da ke zayyana makomar siyasar Najeriya a hannun dattawa a matsayin dalilin da ya mai da ƙasar baya. Sharfaddin Baturen ya yi wannan tsokaci ne biyo bayan kalaman tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, inda ya kira ga 'yan Najeriya da su tashi tsaye haikan domin samar da sauyi da zai magance matsalolin da ke addabar ƙasar. A kalaman, Atiku ya ce sun shiga fafutukar siyasa ne saboda matasa, yana mai jaddada cewa burinsu shine ganin an samar da kyakkyawar makoma ga 'yan ƙasar da ke tasowa.
Yanzu banda abinka, ta ya za a ce gwamnatin dattijai ta yi wa matasa adalci? Mun ga fa iyaye da dattijan da a da in ka kawo musu takara, misali ɗan masanin Kano, an taɓa kawo masa fom ya takara, shekarunsa suna 60, ba su ma kai 60 ba. Aka ce da ya ga irin su Allah ya ji kare Bashir Tofa a cikin wanda za su yi takara da su, ya ce ba zai takara da ƙannansa da 'ya'yansa ba, ya ce gara ya koma iyaye. A ce irin su Alhaji Atiku Abubakar da sauran irin su Bola Ahmed Tinubu da sauran irin su Buhari, a ce sun yi wa matasa adalci, shekara 30 baya sun zame musu iyaye, sun yi grooming 'ya'yan da suka taso, suka yi ilimin boko da addini, suka ba su tarbiyya, aka shimfiɗa shugabanci, suna guiding ɗinsu yadda ya kamata, yadda irin su Janar Aliyu Gusau suka ware, su IBB suka haƙura, su TY Danjuma suka haƙura. Ya kamata a ce Alhaji Atiku Abubakar yana cikin wannan layin da za su haƙura. Za a ga kusan experience in banda na shekaru babu abin da za a ce ya fi su. Allah ya kira tsufa da rauni, ba yadda za a yi ka zo ka kalli babanka a shekara 80 ka ce shi ya kamata ya fita ya nemo maka, kai kuma za ka dinga ba shi shawara. Kamata ya ce shi ne yake baka shawara, kai kuma kana fita kana nema. Sai an dawo wannan tsarin sannan Najeriya za ta ci gaba, mu a fahimtar mu.
Sai dai a cewar Sharfaddin Kantin Kwari, wanda na hannun daman Wazirin Adamawa ne, ya ce suna da yaƙinin cewa duk wani abin da Atiku ke yi yana da nufin kyautata makomar matasa a ƙasar ne.
Ai yanzu zancen in aka ce ana a janye kowa ne ya ɗauka, to ai ba dimokuraɗiyya ake ba, ai magana ake ta dimokuraɗiyya, duk wanda Allah ya bawa za a zo a bi shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma shi akwai abubuwan da suke faruwa, ni da kai da al'ummar da suke sauraro na sun sani. A wannan lokacin ana buƙatar mai shekaru wanda ya san me yake, ya san ƙasar, ya san tarihin ƙasar, ya san duk wata matsalar ƙasar, ya kuma zai iya yin abin da ya saboda yanzu ga yamin wanda zai iya tunkara wannan Tinubun a wannan lokacin, a wannan halin da muke ciki, in ba mai girma Atiku
A ta ɓangaren masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge, suna ganin cewa cimma burin matasa a Najeriya na buƙatar tashi tsaye da aiki tuƙuru, ba wai maganar fatar baki ba.
Ai ba dama za a ba su ba, su ne za su karɓo kansu damar da farko kenan. In ba tsayawa suka su karɓo kansu damar ba, ba fa za su samu damar ba. Sannan babban abu shine ina da yaƙinin cewa inda za su shiga kuma su guji irin halayyar su 'yan siyasar mu na arzuta kai, to da za su yi tasiri sosai a siyasar Najeriya. Misali, ka duba tarihin Najeriya, matasa sun yi rawar gani a ciki. Lokacin da muke neman mulkin kai, duk wanda kake kallo irin su Sardauna, Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano da wanda suka gwagwarmaya da Turawa a lokacin da suka yi, shekarunsu ba su fi 20 zuwa 30 ba.
Atiku Abubakar, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓukan 2019-2023, ya bayyana cewa shi da takwarorinsa sun shiga harkar siyasa ne ba don amfanin kansu ba, sai don amfanin matasa a ƙasar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.